Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 17. Wannan ‘'yar ƙauyen Daguzau ce? Me ya kawo hotonta a nan? Yake tambayar kansa. Cikin zallan mamaki, hannunsa na zooming ɗin hoton. Nan da nan ya fara tariyo abin da ya faru a ƙauyen da kuma irin takaicin da ya kwasa a kanta. Cikin kaɗawar tunani yake ƙoƙarin nazari a kan lamarin. Anya kuwa ita ce? Rasa mai bashi amsa ya sa shi ƙara nutsuwa cikin tunanin son gano gaskiya. Sai hamma yake cikin kasala yake toshe bakinsa, haɗi da fara lumshe idanunsa. Idanunsa na ci gaba da tariyo masa hoton cikin kwamfuta. A kasalance ya rufe laptop ɗin ba tare da ya kashe komai ba. Wannan karan kwanciya ya yi ba tare da ya yi addu'o'in da ya saba na kwanciya barci ba. Ya ɗauki awa 2 yana barci, inda sosai barcin yau ya yi masa mugun kamu. A hankali daga waje ake turo ƙofar ɗakinsa. Sanin da aka masa baya kulle ƙofarsa sai weekend. Suna tura ƙofar sannu a hankali cikin sanda-sanda suka fara leƙo kai. Ganinsa yana kwance ya baje yana barci, alamun ya yi nisa sosai don ko kwanciyar kirki bai yi ba. A bakin gado ya kwanta. Mami da Madina kallon juna suka yi, suna rarraba idanu akan ɗakinsa da sam babu tarkace. Kwamfuta da ke gabansa suke kallo. Cikin ƙasa-ƙasa da murya Madina ta ce, "Saratu, ko za ki iya fita daga ɗakin? Don malam ya ce, ke mahaifiyarsa ba za ki iya aikin ba, dole sai an samo wani da mu je waje samun wani gwamma na yi miki mu rufa wa juna asiri." Ta yi magana cikin ƙasa-ƙasa da murya. Mami jin hakan ba ta yi musu ba. Ta fice tare da jan ƙofar a hankali, ta fita cikin sanda. Ita kuwa Madina tana ganin fitar Mami ta ƙaraso tsakiyar ɗakin. Gab da shi ta ƙaraso, tana ƙarewa kyakkyawar fuskarsa mai haske da sheƙi kallo. Sajen fuskarsa yadda suka kwanta lub-lub da ke bi da kallo. Bata san sanda ta furta "Masha Allah" ƙasan zuciyarta. Kallon yadda yake bacci bilhaƙi take tana kwaɓe baki. Cikin ƙarfin hali da ƙoƙari irin nata, ta zauna kan gadon nasa a hankali. Hannayenta ta samu masu laushi ta sanya a hankali tana shafa fuskarsa. Shi kuwa Ridwan cikin barcin ya ɗan ƙara motsawa. Hakan ya sa ta yi hanzarin cire hannunta. Durƙushewa ta yi tana ƙoƙarin sumbatarsa a baki kamar yana sane sai ya kifa a kan gadon. A hanzarce ta ɗago tana kallon ikon Allah cike da fargaba. Mutum sai ka ce mai ido huɗu, ganin yadda yake a kife, hannayensa duk ya sake su a bakin gado. Cike da ƙoƙari da rashin tsoro, ta kamo hannunsa ɗaya tana shafawa a hankali. Wani baƙon yanayi ta ji yana fusgarta, ji take tsikar jikinta na tashi. Nan take ta jiyar a ilahirin jikinta. Abin da za ta iya rantsewa duk auren da ta yi a baya ba ta taɓa jin hakan ba. Jikinta na tsuma kamar mazari ya sa ta yi hanzarin sakin hannunsa, wanda ya janyo hannun bugawa a bakin gadon. Daga cikin barcin ya ji zafin bugawa, hakan ya sa ya motsa fuskarsa tare da fara yunƙurin juyowa. Madina na ganin reaction ɗinsa na son tashi, A hanzarce cikin azama ta laɓe bayan labule cikin tsananin tsoro da fargaba. Shi kuwa zaune ya yi bakin gado yana kallon hannayensa da ya buge ɗin. Cikin jin inda ya buge yana masa zafi, ya riƙe daidai inda ke masa ciwo, yana matsawa a hankali tare da ciza leɓɓansa. Tsaki yake ta jerowa ta yadda aka yi ya kwanta ba alwala da addu'o'i. Tashi ya yi yana miƙa tare da kai dubansa ƙofar ɗakinsa, cikin idanunsa mai ɗauke da tarin bacci. Ɗauke ganinsa daga nan ya yi, ya dawo da shi kan labulen ɗakinsa da yake ganin dishi-dishi tare da tsirawa wajen idanu sosai ba ƙibtawa. Riƙe da kuncinsa yake bin wurin da kallo sosai, kana ya kai dubansa a kan ƙasan labulen, har ya fara yunƙurin tashi domin zuwa wurin. Madina na ganin ya tashi kamar zai nufo inda take, banda inna lillahi babu abin da take maimaitawa. Wani uban zufa ne ya karyo mata lokaci ɗaya.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Ganin ya canza akalarsa zuwa banɗaki, ya sa ta fara sauke nauyayyar ajiyar zuciya, tana jin sanyi na ratsa ta. Ganin ya shige banɗaki, ganin ya shiga ƙwararren ajiyar zuciya ta ringa saukewa akai-akai. Kana cikin sauri a hankali ta buɗe ƙofar ta fita tana haki, ko da ta ƙaraso wajen Mami, zuru-zuru ta da idanu take bin Mami da kallo. Cikin ɓoye tsoronta haɗi da zama kan kujera ta ce, "Wallahi Saratu, ɗanki Ridwan, aljanunsa suna da ƙarfi sosai, amma a ƙarshe dai sun ce sai kin taimaka min wajen gudanar da aikina." Ta ƙarashe zancen bakinta na rawa. Mami da zallan mamaki take kallonta, cikin hanzari ta ce, "Wanne irin taimako zan baki? Faɗi kawai, kin san ba zai gagara ba. Ina son mu sawa Ridwan maganin da zai sanya ya fita a hayyacinsa na tsawon awa 2 ko 3, amma a cikin barcinsa." Ta ƙarasa zancen cikin buƙatuwa. Mami cike da faɗuwar gaba ta ce, "Ai Ridwan kwata-kwata tun da ya yi wayo baya cin abincin gidan nan, kuma ko da yana ci, ta ya zan amince a sumar min da yaro har tsawon wannan lokutan? Kin san ba zan yarda ba gaskiya, malamin naki bai san aiki ba," cewar Mami cikin takaici. Madina kuwa ranta sosai ya ɓaci, cikin fushi ta ɗau jakarta da ke can santa tebul, tana faɗin, "Ai ke ce kika ce ba kya son ya yi aure, yanzu kuma dan ana neman hanyar da ba zai taɓa sha'awar yi ba, kin zo kina faɗin maganganu, wannan ba komai kike min ba illa gorin haihuwa. Ai na ɗauka Ridwan ni ma ɗana ne, za mu iya cika burinki, ashe kallon muguwa kike min bayan ke ce kika buƙaci hakan." Ta kai ƙarshen zancen tare da kama hanyar fita daga cikin ƙayataccen falon. A hanzarce, Mami ta bita cikin damuwa ta fara bata haƙuri, tare da tabbatar mata Ridwan baya cin abincin gidan. Da wannan bayanin ne ta sauko tare da cin alwashin kullum za ta dinga zuwa sanya masa magani na kwana 7. Daga nan shikenan babu shi babu aure, sai dai a lahira. Mami ta ji daɗin hakan daga gare ta, inda suka dawo falon tare da ci gaba da tattaunawa. Kwatano, ranar Alhamis, Yasmin tsaf ta gama har haɗa kayayyakinsu domin zama cikin shirin ko ta kwana. Fauziya da Safiya da Firdausi kowannensu ya zabga uban tagumi. Cikin ƙarfin hali, Fauziya ta fesar da numfashi. Cike da baƙin ciki ta ce, "Ai yaran alƙali su ne suke kawo sammaci daga kotu. Ya aka yi DSP ne ya kawo bayan ba huruminsa ba ne?" Ta yi tambaya cikin tsananin ɓacin rai.
Ai abu in aka ce babu Allah a ciki, ko me ai za ka gani. Sun wakilci yaron alƙalin ne don su zo su gane wa idanunsu ya muke ciki, cewar Safiya tana zaune. Ni fa tun da abin ya kai ga haka, wallahi ban ƙi in ci uban Alhaji Isa ba. Haba, ga abin magana a ce ba za mu yi ba, kuma wallahi ko da bashi ne, sai mun harhaɗa mun ɗauki lauya mu ma, cewar Firdausi cikin faɗa. Fauziya ta amshi zancen da faɗin, ai dole mu ɗau lauya, in ba haka ba cutar za ta yi yawa. Kusan shekara 10 bai tare da mami, shi bai sake ta ba kuma yana kiran mu shegu. Zai faɗa mana ta inda aka same mu, ta yi magana cikin fusata. Duk hirar da suke, mami da kakarsu Mariya suna jin su, babu wanda ta tanka musu domin su kansu kukan zuci suke daga zaune. Yasmin da yanzu ta ga za ta iya tofa bakinta cikin maganar, cikin muryar kuka ta ce, wallahi an ƙara kawo mana wani takardar sammacin daga yaron alƙali cewar ranar Mande za a fara zaman kotu. Ta kai ƙarshen zancen a raunace, gabaki ɗaya zazzare idanu suka yi har da kakarsu Mariya. Cikin kuka kaka Mariya ta ce, ni na ɗauki cikin Isa har tsawon wata 9 da kwana 9, na ci kashinsa da fitsarinsa, in har ina da haƙƙi a kansa ya zama dole na masa baki. Juya ƙwayar idanunta ta yi zuwa sama, alamun za ta yi mummunan furuci a kansa. Ta ci gaba da faɗin, Isa, kamar yadda ka sa ni kuka, ka sa iyalinka da ‘ya'yanka kuka, ya Allah, ya. Cikin sauri mami ta sa tafin hannayenta ta rufe mata baki.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Cikin kuka take girgiza kai, baki na rawa ta ce, kar ki tsine masa, wallahi zai ƙara lalacewa. Wallahi ina son Isa, kuma na san kin fi ni son sa, sai dai ni da ke mun tsana halayensa. Isa mutum ne da na sani mai tausayi da jin ƙai. Na yi imanin in har Isa na ne, wallahi ko da yaran nan na zo gidan nan zai riƙe mun su, amma shaiɗan ya masa kiɗan ganga, baya ji baya gani. Ta kai ƙarshen zancen cikin kuka. Kaka Mariya kuka take har da shiɗewa. Murya na rawa ta ce, Aisha, ki bar shi ya ƙara lalacewa, kuma ni Mariya na ce, Isa sai ka gani. Ta kai ƙarshen zancen a raunace, tana jin komai za ta iya yi masa, don kullum da baƙin ciki suke kwana suke tashi. Shigowar mai gadi da waya ne da sallama a bakinsa ya sa su yin shiru. Tashi Yasmin ta yi don amsar waya daga hannunsa, don ta san bai wuce Umar ne ke kira. Tana karɓa cikin hanzari ta ba wa mami wayar tare da gaya mata mai kiran nata. Murya a raunace mami ta fashe da kuka yayin da ta kai wayar saitin kunnenta domin ba wa Umar labarin halin da ake ciki, domin yanzu ta fi buƙatar ganinsa ya dawo gida. Can ɓangaren Basma, zaune take bakin gadonta, Alhaji Isa na gefenta yana harhaɗa wasu takardun aikinsa. Cikin fara'a da sakin fuska ya ce, Basma, ga wannan takardun na baki mallakar gidana da ke unguwar Jibegemi. Don na san yadda kike son gidan nan, ya yi furucin cike da begenta. Cike da tsananin jin daɗi ta ce, to issue, ma'ana ta karɓa. Ya ba ta amsa da awamatri, ma'ana ƙwarai kuwa masoyiyata. Cikin jin daɗi ta kai masa kiss a goshinsa, sannan cikin iya bariki ta ce, kai dai ɗan albarka ne, wallahi gashi Allah na fidda kai tsakiyar maƙiya. Kuma ranar Monday, Aisha za ta gane illar cin amanar miji, ta kai ƙarshen zancen cikin yatsine fuska. Kallonta yake kamar mai nazarinta, sannan ya yi ɗan jim kamar yana son faɗin wani abu, ko tuno da wani abu da yake ta mancewa ne tsawon rayuwarsa. Hakanan ya ji bai ji daɗin furucinta ba. A fili kuma ya ce, "Ke dai Allah ya kai mu, kowa ma ya huta, dan ni da Aisha kotu ce za ta raba mu." Cikin yauƙi ta ƙara narkewa jikinsa, har takardunsa suka faɗi ƙasa reras, idanunta masu wutar fitina ta sauke cikin nasa, suna kallon juna, murya cike da shagwaɓa ta ce, "Wai yaushe za ka saki Aisha ne? Na ga babu aure tsakanin nagari da mugu," ta yi furucin tana cuno baki gaba. Bakin nata yake bi da kallo, nan da nan ya ji kalmar sakin ta soke shi har ƙasan zuciyarsa. Ta maza ya yi tare da faɗin, "Basma, ba na son firar Aisha please, maganar saki a barta sai nan gaba. Zan mata har saki uku," ya ƙarashe zancen yana juyayin kalamanta. Ita kuwa ranta babu daɗi, amma kuma ta ɗau alwashin nan gaba shi ne zai zo mata da maganar ya saki Aisha. Ta ƙarashe tunaninta tana ‘yar dariya. Gwarinfa, kashe gari ranar Juma'a, da sanyin safiya Amatullah ta fito daga ɗakinta, tana sanye cikin sabuwar ɗinkinta, doguwar rigar atamfa da ya zauna mata daram a jikinta. Har shape ɗinta da hips ɗinta duk sun bayyana sosai, ɗinkin ya mata kyau, wanda ya ƙara mai da ita babbar yarinya. Hasina ta ɗinka mata bisa ga umarnin sarkin iko. Cikin gidan har teloli gare su, da kasuwa masu siyar da kayan miya, su atamfa, leshi, har da gareji akwai a cikin gidan, sauran kuwa ba a cewa komai. Yau ne karo na farko da Amatullah ta sanya ƙafafunta a farfajiyar gidan. Cikin zallan mamaki take kallon yadda gidan yake cika kamar kasuwa, kuma sam babu hayaniya, kowa harkar gabansa yake. Sautin zazzaƙan murya na karatun Alkur'ani mai girma ta ji daga ɗaya ɓangaren na gidan, hakan ya sanya ta fara bin inda take jiyo karatu. A hankali tana tafiya bakinta na ɗan motsawa, kamar duk abin da yake karantowa ita ma tana maimaita shi da bakinta. Sai da ta iso gab da daidai masallacin mai kyau da haɗuwa da tsaruwa. Cikin zallan mamaki ta ce, "Masallaci a cikin gida?" Ganin babu mai bata amsa, ya sa ta yi shiru, barin wannan tunanin ta yi, ta fara ci gaba da tafiya, har ta iso inda karatun ke tashi. Jin muryar ɗalibai ‘yan amshi na tashi, kusantowarta wurin ya yi daidai da tsanantawar bugun zuciyarta. A hankali ta motsa ƙofar masallacin tare da leƙawa domin ganin abin da ake. Sararen idanunta ta ware a kan fari kyakkyawan dattijo da ya tanƙwashe ƙafafuwansa, yana sanye cikin farar jallabiya, fuskarsa ɗauke da gilashi, cikin kaɗuwa da al'ajabi take masa kallo kamar ta taɓa ganin fuskarsa. Muryan ɗalibai ne daga ciki ya katse mata tunaninta, jin daga cikin wata ɗaliba tana faɗin, "Malam, ya hukuncin wanda ya laɓe yana gulma bayan ba a san zamansa a wurin ba, ina nufin yana son ya ji ƙwaf?" Ta yi tambaya yadda ka san saƙo ta aika wa Amatullah. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.